نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, a yau ko dai muna daren 30 ko kuma ko dai daren 30 ga watan Rajab ko daren 1 ga watan Sha'ban, hijira tana da shekara 1445, daidai da 10 ga watan 2, miladiya tana da shekara 2024. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, a yau darasinmu insha Allah ta'ala zai gudana ne akan wata matsala mai mahimmanci daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da dangantaka da kuma mutuncin mutane, wanda shi ne matsalar aure. Hakika da al'amari, wannan matsalar kusan zan iya cewa ba dan da yake wani lokaci lamurra sukan yi kwan gaba kwan baya, da zan iya cewa wannan matsalar an huce ta a tarihin ilimi, saboda abu ne wanda yake sananne, wanda malamai sun yi ta bayani a shekaru da suka wuce a baya, an yi samun saɓani a kanta. To lura da cewa har yanzu akwai masu yada wannan fatawa ɗin da kuma ɗora mutane a kanta, domin ya dace mu sake bayani a kanta. Wannan matsalar asuli darasin shine, shin wai baiko aure ne ko ba aure ba? Idan aka ce baiko, shi ne wannan abin da kuka sani a al'adance a ƙasashenmu. Idan mutum kaga kana son wata mace, ka tura iyayenka a gidansu, a ce an amince ma, a kai kuɗi, a kai valis, daga baya a sa rana a ce a zuwa ɗaura aure. Wanda a yare na shari'a wannan kawai abin da za ka kira shi shine alkhitba, neman aure. To amma an samu masu cewa da ka kai kuɗin aure, mata ta zama taka kenan, duk abin da ya halatta tsakanin mata da miji za ka iya yi da ita. Wanda wannan babu ko shakku magana ce ta kuskure, fatawa ce mai hatsari wadda take afkar da ɓanna mai tarin yawa. Abu na farko, kada mu manta cewa shari'ar musulunci, kamar yadda ko a darasin jiya na Bulugul Maram mun yi bayani cewa shari'a tana da maqasid, manuhohin da ta zo ta kare. Daga cikin waɗannan manuhohin akwai hifzul ansab wal a'rab, kiyaye mutuncin mutane da kuma dangantakarsu. Kada a wayi gari zuri'a ta rikice, dangantaka ta rikice, an gwamutsu, ba a san wane dan wane ba ne ko ta yaya aka yi shigo dangi da sauransu. Da kuma kiyaye mutuncin mutane da darajarsu da kimarsu kar ta zube, wanda dalilai masu yawa a shari'ar musulunci sun zo wajen kare wannan manufar. Shi yasa ma ba a yarda ba mutum ya kusanci mace sai in ya zamanto ya ɗaura aure da ita. Shi yasa Allah ya ce: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'." Ta dalilin wannan Allah ya haramta zina, ya ce: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Ta dalilin wannan Allah ya shar'anta haddi ga wanda ya zina, cewa azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wanda suka yi zina da ba su taba aure ba, maza ko mata, bulala 100 ake musu. Amma idan mutum ya taba aure ya je zina, kaga abin da zai biyo baya shine rajumu, a jehe mutum har mutuwa.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a hajjin bankwana da yayi ya ce inna amwalakum wa dima ko inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Jininku, mutuncinku, dukiyoyinku haramun ne a tsakaninku. Ba za ka amfana da dukiyar mutum ba sai ta hanyar da shari'a ta yadda. Ba za a zubar da jinin mutum ba sai in yayi laihin da Allah da ya halicce shi ce a zubar da jinin shi. Haka bai halatta ka kutsa cikin mutuncin mace sai in ya zamanto ka aure ta ne ta hanyar da shari'a ta yadda da ita. Shi yasa malamai suke da wata ƙa'ida cewa al'aslu fil abda'i at-tahrim, al'aslu fil abda'i at-tahrim. Asali game da al'aurar mace abu ne haramtacce a kanka sai in ka bi hanyar da shari'a ta halatta ma, wadda ta ce hanyar aure, sannan matar ta halatta gare ka. Wanda As-Suyuti rahimahullah yana da littafi mai suna Al-Ashbahu wan Nadha'ir, ina gaugawar hitowa na manta da shi, ya kawo wannan ka'ida wadda daman sanan na ce a wajen malamai cewa asali mace wadda baka aura ba to haramun ne gare ka ka mu'amalance ta mu'amala ta saduwa sai in ya zamanto ka kulla aure da ita ne. Musulunci kuma da ya zo zai tsara aure sai ya shinhiɗa dokoki da ƙa'idodi wanda sai sun cika sannan ake cewa auren wane ya inganta. Daga cikin ƙa'idodin dole zamanto wadda za ka aura ta halatta ka aure ta, ba ta cikin wanda suke muharramanka ne, ba 'yarka ba ce, ba ta cikin almuharramatu minan nisa, ko dai wadda saboda dangantaka aka haramta ma ita, ko saboda tana ƙarƙashin auren wani, ko abin da ya kama da wannan. Waɗannan mata da Allah ya ƙididdiga a cikin Suratun Nisa tun daga wala tankihu ma nakaha aba'ukum har zuwa hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa wal muhsanat, waɗannan matan ya zamanto macen da zaka aura ba ta cikin wanda aka haramta ka aure su. Sannan na biyu ya zamanto auren da za a yi dole ita ɓangaren mace a samu waliyi, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Babu aure sai akwai waliyi da kuma shaidu guda biyu. Waliyi shine mai ba da auren mace, uba ko wanda yake tsaya matsayin uba daga cikin dangin uba, waɗannan suke ba da auren mace. Sannan sai kuma a samu shi wanda za a bai wa auren, ko dai shi da kanshi zai karɓa ma kanshi, ko kuma ya zamanto zai aiko wakilin da zai karɓa mai. Ana biye da ko? Sannan kuma lokacin da aka zo za a yi auren sai an samu abin da ake kira siga. Menene siga? Shine lafuzza da kalmomi da za a yi aiki da su wanda za su nuna cewa shi waliyin mace ya ba da aure na 'yar shi ko wanda yake ma walici ga wanda yake so ya aure ta, ko dai shi da kanshi ko kuma wakilin shi, shi kuma ya ce ya karɓi auren. To kuma lalle ya zamanto mai akwai shaidu, dole sai ya zamanto akwai shaidu wanda za su sai da cewa wane ya auri wance. Wannan asali shi ne aure. Amma kamin aure akwai abin da ake ce ma alkhitba, neman aure. To wannan neman auren salon shi da yanayin shi ya sha bamban daga gari zuwa gari, da kuma al'ada zuwa al'ada, da kuma ƙabilu zuwa ƙabilu. Ba lalle ba ne yadda ake neman aure a nan garin Ya zamanto a jihar Maradi ko a jihar Dosso ko a jihar Tillabéri ya zamanto ɗaya ne. Ba lalle ba ne ya zamanto yadda Hausawa suke neman aurensu ɗaya ne da yadda Hillani ko Zabarma ko Buzaye ko Laraba, ya zamanto iri ɗaya ne. Shi za ka ga daga cikin malamai akwai wanda suka zo fassara micece alkhitba, alkhitba neman aure, suna mayar da lamarin ne ga al-ma'rufu bainan nas, abin da yake sananne ga mutane. A cikin littafin da kusan duk maganganun da za mu buɗe littafai mu karanta. Waɗansu malaman ma kawai zan kawo hujja da su ne a babin ilzami, ko da ko ba salafiyu na ba ne. Yanzu kun ga wannan yana daga cikin littafin da aka sani sosai a ƙasar nan, Fiqh Sunna da wannan na Sayyid Sabiq. Tayyib, ku tsaya ku ji abin da yake fassarar neman aure da shi, ko menene neman aure. Da ya zo yana magana kan neman aure, yake cewa wannan a wannan nuska ta Darul Fikr, mujalladi na biyu kenan, shahi na 462, ya sanya matashi ya ce alkhitba, ya ce fi'latun ka qi'datin wa jilsa. Ya ce yuqalu, akan ce a Larabci, khataba al-mar'a yakhtubuha khatban wa khitbatan. Ya ce ai ma'anar shi shine talaba lizzawaji, talabaha lizzawaji, mutum ya nemi mace saboda aure. Ta wace hanya? Bil wasilatil ma'rufati bainan nas, ta hanyar da take sananna ce a tsakanin mutane. Ma'ana inda suke rayuwa, idan ya zo neman auren mace ta hanyar da take sananna a tsakanin mutane, sai a ce wane ya zo auren wance. To ina son ku riƙe wannan da kyau, shine neman aure ana yin shi ne ta hanya sananna a tsakanin mutane. Da haka duk lokacin da mutane suka taru, in suka watse, za ka tambaye su, aure wane yi ko neman aure kuka zo? Sai suka ce maka aure wane yi, to auren ne za a ɗauke shi, saboda sun yi shi a bisa kan tsarin da su da kansu da suka zo a taron, duk wanda aka tambaya daga ina kuke, daga auren wane, to kenan aure za a ɗauke shi. In kuma su da suka je suka yi abin suka dawo, aka tambaye su mi kuka yi mawa ne, suka ce mun je neman auren shi ko mun kai kuɗin auren shi. Aure suka ce a'a, kuɗin shi muka kai. To a shar'ance wannan neman aure ne, ba aure ba ne. An fahimci wannan? Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa, wannan taba'a ta Darul Hadith, mujalladi na 15, ya yi nuni zuwa ga wannan a fatoyin shi da Abdurrahman bin Qasim ya tara a Majmu'ul Fatawa. Ya ce wa ma'lumun, abu ne wanda yake sananne, anna dalalatal ahwal fi nikahi ma'rufatun min ijtima'in nasi lidhalik wa tahadduthi bima ijtama'u lahu. Yace abin da yake sananne na halayyan mutane wajen harkokin aure, ma'rufatun, waɗannan ana sanin su ne a gane, min ijtima'in nasi lidhalik, na taruwar mutane da za su yi saboda wannan. Mi ya tara ku? Su ce auren wane muka zo ɗaura, shi ya tara mu. Ana gane wannan ta hanyar taruwar mutane. Sannan wa tahadduthi bimajtama'u lahu, kuma da labari da maganar da za a ji suna yi cewa mun taru ne wuri kaza saboda auren wane. Kenan kaga ba za ta yiwu ba a ce mun je mun ɗauro aure amma ba mu sa aure aka yi ba. An fahimta? Su waɗanda suka je ɗin su ne za su ba da labarin me ya faru, me kuka taru yi. In suka ce auren wane, kenan sun san mi suka yi, aure suka ɗauro. Amma in suka ce a'a, ba aure suka yi ba, sun je neman aure ne ko sun je kan kuɗi ne, to wannan sai ya zamanto ba a kiran shi aure in dai ba su ce aure suka je yi ba. Sannan shi neman aure a shari'a ba aure ba ne. An fahimci wannan?
Sannan kuka ɗauka hatta shi baikon da ake cewa a nan ƙasashenmu, lokacin da ake zuwa kai kuɗin aure, shi uban a wannan lokacin da za ka tambaye shi, ka ba da auren ‘yarka, mi zai ce? Zai ce a'a, an kawo kuɗinta. Waɗanda suka kai kuɗin, in ka tambaye su, kun ɗaura ma wani aure? Za su ce ba ɗaurin aure muka shi ba, mun je dai mun nema, an yardan mai, mun ba da kuɗin aure, an sa ranar ɗaurin aure. Kenan ka me ba a ɗaura aure ba. Da haka wannan ba zai taɓa zamantowa ba aure. Shi kuma neman aure bai ɗaukar hukuncin aure. Wannan abu ne sananne a shari'a. Wannan littafin sunan shi Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik, daban yake da wancan Fiqh Sunna. Shi ma da ya zo ya kulla al-khitba wa ahkamuha, neman aure da hukunce-hukuncen aure, da hukunce-hukuncen neman aure. Sai ya ce al-khitba, wannan a mujalladi na uku kenan, shahi na 98, ya ce al-khitba, neman aure, bi kasril kha, ana karanta shi ne da yi ma kha kasra, karka ce khutba dan kada zaman to waccan huɗu ba da aka sani. Yace ma'anarta shine talabul mar'a lizzawaji, ka nemi mace domin aure. Yace fa in ujiba, ku ji da kyau, fa in ujiba ila talabihi, in an karɓi abin da ya zo nema, ha shi ne me ya zo nema? Mun zo neman mawana aure, sai uwayen suka karɓa, to fala ya'du, wannan ba zai tsallaka ba, kaunahu wa'dan bizawaj, iyakacin abin da ya faru alƙawalin aure ne akai, ba aure ba. Mun zo neman mawana aure, sai aka ce an yarda muna, an karɓa, an yarda da abin da muka zo nema. To wannan bai tsallaka wani abin da yake sama da a ce an muna alƙawalin za a aurar da wance ga wani. Wala yan'aqidu bi hadha nikah, aure bai ɗauruwa da wannan. Fatadallu mar'atu, da haka macen nan za ta tabbata, za ta zauna a matsayin ajnabiyatan anhu, matar da ba matar shi bace, hatta ya'qida alaiha, sai radda aka ɗaura aure. Fal khitbatu, shi wannan neman auren, muqaddimatun lin nikahi, kawai shinhiɗa ce da gabatarwa ta aure. Wala yatarattabu alaiha ma yatarattabu ala nikah, abun da yake hawa na dokoki bayan ɗaura aure, akwai dokokin da ke biyowa baya. To dokokin da ke biyowa bayan ɗaurin auren nan ba su hawa a lokacin da aka samu neman auren nan. Ana biye da ni ko? To kaga wannan ya nuna cewa neman aure ba aure ba ne. Sannan haka har war yau da in ka koma fiqh sunna din, Sayyid Sabiq zai tattauna wai meye hukunci idan ma har an zo an ka kuɗi. Hujjar masu cewa da an kai kuɗi ba aure yayi ba, haka suke cewa ko? To sai ya zo ya tattauna matsalar me hukuncin an zo an nemi auren, uwaye sun baka, amma cewa rana kaza za a ɗaura aure, har ka kai kuɗi, ka kai kyaututtuka, kamar irin a nan ƙasashenmu ka kai valise, ka kai dot da sauransu ɗin nan, daga baya sai ka hwasa ko ita ta hwasa, to miye zai biyo baya a shari'a? Wannan har yanzu dai a fiqh sunna a mujalladi na 2 shahi na 464 da 66 ya ce al'udulu anil khitba wa atharuhu, hwasa aure bayan an ji an nemi auren da kuma abubuwan da za su biyowa baya na hukunce-hukunce. Ya ce alkhitbatu, shi neman aure, muqaddamatun ko muqaddimatun tasbiqu aqd az-zawaj, muqaddama abun gabatarwa ne da ake gabatarwa wanda yake rigan ɗaurin aure. Sai ya ce wa kathiran ma, so da yawa, yaqubuha taqdimul mahri kullihi, Abinda zai biyo baya a lokacin da aka ce mun zo neman mawana aure, uwaye suka ce sun yadda, ya ce galibi abinda ke biyowa baya shi ne sai a bada sadaki gaba ɗaya, au ba'dihi, ko a ce an ba da saura, sauran ɗaurin aure za a kawo. Haka ake yi a ƙasashenmu. Ya ce wa taqdimu hadaya wa hibat, kuma za ka samu shi wanda yake neman auren zai rinka kai kyaututtuka, zai rinka bayar da waɗansu ababe. Ko dai kaga ya fara sai mata waya wadda sai ya ce ya riga ya kai mata abin nan sadaki, ya sai mata waya, ya fara ɗaukar ɗawainiyanta, ya rinka kyautata ma uwayenta, ko kuma ma ne ya kai valise da sauransu. Sai ya ce me? Saboda taqwiyatan lissilat, saboda ƙarfafa alaƙa tsakanin shi da matar, wa tawkidan lil alaqatil jadida, domin ƙarfafa sabuwar alaƙar da za ta shiga tsakaninsu ta aure. Sai ce wa qad yahduthu an ya'dila al khatib, takan iya yiwa wani lokaci shi mai neman auren sai ya fasa auren, awil makhtuba, ko ita matar wadda aka zo neman aure sai ta fasa, aw huma ma'an, ko su duka biyu a waye gari ta ce ban son kai, ce ni ma ban son ki, na fasa, ta ce ni ma na fasa, duka duk su duka biyu sai su bari an itmamil aqdi, su fasa cike daurin auren. An fahimci wannan? To sai malai ce fa hal yajuzu zalika, shin wai ya ma halatta a musulunci ai haka? Ka je ka nemi aure a ce an yardan ma, har ka kai kuɗi, daga baya ka ce ka hasa, ya halatta ma ko bai halatta ba? Wa hal yuraddu ma u'tiya lil makhtuba, abun nan da ka kai na kaya a gidansu, valise ko dot ko sauransu, shin ana dawo ma da su ko ba za a dawo ba? To ga amsar, yace innal khitbata mujarradu wa'din bizawaj, shi neman aure kawai alkawali ne na aure, ba wani abu ba. Duk valise ɗin nan da ka kai da mutanen da ka kai suka tambaya aka ce an yarda, duka alkawalin aure ne, ba yi aure ba. Walaysa ta'aqdan mulziman, ba yarjejeniya ce wadda aka an riga an daura ta ba, auren ya zama dole. Wal udulu an injazihi haqqun min al huquq, hasa zartar da auren haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi allati yamlikuha kullum min al mutawa'idaini, kowanne daga cikin ɓangaroruwan guda biyu yana da haƙƙin ya ce ya hwasa. Walam yaj'al ash-shari'u li khilafi al-wa'di uqubatan madiyatan yujaza bi muqtadaha al-mukhlif. Yace shari'a kuma bata sanya wata uquba ba ta dukiya wadda za a ce in ka hwasa aure za a yi ma uquba da ita. An fahimci wannan? Kenan wannan dukiyar taka tunda ka hwasa za a maida maka abunka. Daman ba a yi aure ba, ba wanda zai zo ce to rubuta takardar saki, saboda daman ba yi aure ba, alkawali ne kawai tsakaninku. Ka hwasa, eh, ga kuɗinka, sanin inda kai. An fahimci wannan? Wannan fiqh sunna kenan na Sayyid Sabiq. Haka in kuka koma ma wannan littafi fatawa na Yas'alunak, mujalladi biyu, mujalladi na biyu wanda yake ɗauke da juz'i na uku da juz'i na huɗu. An fahimci wannan? To za ya zamanto a shahin shi na
Il n'y a pas de problème.
Tayyib, shafahu Allah wa afa. Mujalladi na biyu wanda yake ɗauke da juz'i na uku da na huɗu, fatawa Yas'alunaka, a shahi na 156, matashiyar fatawar shine ma za ya tarattabu ala al'uduli an al-khitba, me hukunce hukuncen da za su biyo baya idan mutum ya fasa aure bayan ya kai kuɗin auren shi. Suka ce ya ƙulu sa'il, mai tambayar da ya turo musu fatawa yana cewa khataba rajulun imra'atan, wani mutum ne ya je ya nemi auren wata, thumma bayan wannan taraja'a ahlu zawjati anil khitba, uwayen yarinyar sai suka ce sun hwasa. Fama za ya tarattabu ala ruju'ihim anil khitba, to me hukunce hukuncen da za su biyo baya tunda sun hwasa auren? Haifu Ta ɓangaren da innahu, shi wannan mutuma, a'tal mar'ata juz'an min al-mahri, ya ba da rabin sadakin shi. An shi wannan da kyau? Ya ba da rabin sadaki. Tun da aka karɓa ya nuna an yi me? An yarda mishi. Wa ahdaha huliyan wa malabisa. Wannan sai ka ce ana Nijar kenan. Ya kai kayan ado, irin valise nan da ake ta yan kunne da miye da me da tufa. Wa takallafa mablaghan min al-mali fi hafl al-khitba. Ba ma wannan kadai ba, su a tasu al'adar taro ma ake yi. Kamar za ga a nan waɗansu ƙasashe da muke makwabta da su suna da irin wannan bai ko sai ga an yi taro, mutane sun zo an yi biki. To da aka zo bikin bai koma ya kashe kuɗin shi ana. To huwa yuqalibu bizalika, shi kuma ya ce yanzu a biya shi da kuɗin da ya kashe wajen taron baiko da kayan da ya kai duk ya ce a maido. Malai ce aljawabu, amsar fatawarka ita ce, innal khitbata inda fuqaha, neman aure a wurin malaman musulunci, innal khitbata inda fuqaha, neman aure a wajen malamai masana fiqhu, hiya wa'dun biz zawaji, alƙawalin aure ne ba aure ba ne. Wa laysat aqda zawajin, ba wai daurin aure ba ne. Wa yajuzu shar'an, kuma ya halatta a shar'ance, al'udulu anil khitba, kace ka hasa auren, ya halatta a shar'ance. Idza kana al'udulu li sababin shar'iyyin, in dai abin da ya kai ka ka hasa din dalili ne na shari'a. Ka an yadhhara fi ahad al-khatibayn aibun yukhillu bizawaj, kamar ya zamanto bayan ka kai kuɗinka, an kai valise, an yi komai, sai ka gano cewa ita matar tana da wani aibi da aka ɓoye ma, ko ita ta gano kai kana da wani aibin da aka ɓoye mata. Aw ya'rifu ahadul khatibayn an al-akhari amran mukhillan bidinihi, ko ɗaya daga cikinsu ya gano cewa abokin da zai aura ɗin yana da wani aibi na addini. Misali, mace ce, namiji ya kai dot, ya kai valise, ana zance a zuwa ɗaura aure, kawai sai ta gane cewa ai ashe mashayi ne. Ta ce kaga ai kai baka gaya min kai mashayi ba ne, da haka ni kuma ba za a auri mashayi ba, na fasa. To wannan a shar'ance ya halatta ta fasa aure saboda wannan, har dai zuwa ƙarshen bayanin da suka yi na haƙƙin maido dukiya da sauransu. Kawai abin da mu muke da buƙata shine cewa wannan kai kayan da kuɗin ba aure ba ne. An fahimci wannan? Wannan kuma ya bayyana a cikin abin da muka karanta. To hawar yau bari mu koma gida, malikiya kenan ko? Yawwa. Wannan littafin da ke a hannu na Fathul Ali Malik fil fatwa ala mazhab imami Malik, fatawa ce akan mazhaba ta al-Imamu Malik, wanda yake wannan fatawar malaman malikiya, musamman wanda suka san muktasar na wali da sani da suke cewa a zauren nan. To akwai wanda ya muktasar sharhi wanda ake kira Illish ɗin nan. Illish, me ya sunan sharhin shi? Minah ko kuma Mawahib? Mawahib na Hattab ne. Shi kuma yayi ne Minahul Jalil. Da haka yana da littafi sharhin Mukhtasar Khalil, mutum ne sananne a fiqhun malikiyya. To nan fatawoyi ne aka rinka tambayar shi. To a wannan fatawar tashi sai ya zamanto ya haɗa fatawoyi guda uku, da tashi shi da ta ɗaya daga cikin malamai wanda ake kira Abu Salim Ibrahim, wanda ake ma nisba da Alkilali. Alkilali, an fahimta? Sannan kuma ya ɗora da fatawar Attawadi. Attawadi yana da sharhi akan Tuhfatul Hukkam, wanda littafi ne na alƙalanci, wanda suka yi nisa a karatun zaure a harkar alƙalanci sun san littafin Tuhfatul Hukkam. To sharhin shi ne. To tambaya ce aka zo ma shi shi da ita kan mutum ne ya aika wani neman aure kuma an karɓa mai, an yarda. Daga baya kuma ya aika waɗansu kaya, tuha da sauransu, irin yadda ake kai kaya. Ana nan kawai sai ya ce macen na a kawo mai ita.
Sai aka kami shi ita, sai ya tare. Sai aka ce mishi ai da babanka ko wakilinka da waliyinta ba su ɗaura aure ba. Kawai da an je tambaya ne an baka, daga tambaya shi kenan sai ka ce aka maka yar mutane. To shi ne sai aka tambaye shi, shi illi shi ɗin, ya ce bayan duk ya koro tambayar, ba sai na karanto tambayar saboda ba da son lokacin mu ya ƙure. Ya ce fa'ajabtu bima nassuhu, fatawar amsar za mu karanta. Ya ce sai ya ba da amsa da abu kamar haka. Bayan ya yi alhamdulillah zuwa ƙarshe sai ya ce at-tafriqu baina hadha ar-rajuli wa hadhihi al-mar'a wajibun. Rabawa tsakanin shi wannan mutumin da matar da ya ce ya aura ɗin nan, a raba su, ya ce wajibi ne, dole ne. Kuma wala yuqalu lahu faskhun, ba a kiran shi warwarar aure, ba ma warwarar aure ba ne. Kusa akwai lokacin da za a raba miji da mata sai a ce an warware auren, shi suke ce ma fasku. To wannan ba ma raba aure ba ne, saboda me? Li'adami al'aqdi, dan ba samu daurin aure ba. Wa wajaba alaiha al-istibra, kuma wajibi ne ma in an raba su sai ta istibra'i, a tabbatar da cewa ma'aihuwarta ba ta da, ta yi jini a gane cewa ba ta da ciki. Wala yasihhu al-aqda alaiha lahu aw li ghairihi, bai inganta a wannan halin a ɗaura mishi aure da ita shi, ko a ɗaura mata aure da wani wanda ba shi ba. Yace hadha huwa sawabu, ya ce wannan ita ce magana ta daidai. To ba ya ba da amsa ba, sai ce qala al-allamatu tadawi at-tawadi, sai nakalto fatawar wani malami da ya gabace shi. An fahimta? Sai ya ce shi ma an tambaye shi, at-tawadi yake cewa an tambaye Abu Salim Ibrahim ɗin nan, an tambaye shi amma jarat bihi al'ada, na abinda al'ada ta gudana a kai, na mutum ya aika wani ya je ya nemo mishi aure, ko ya aika wani ya ce mishi je ka nemo ma ɗana aure, fayujibuhu ahluha bil qabul, sai ya zamanto uwayen yarinya sun karɓa suka ce eh, mun yarda da auren da ɗanka ya zo nema. Amma wa yatawa'aduna al'aqda lailatal bina, sai su ɗauki alƙawarin cewa kamar yadda yake a ƙasashen mu, ce eh an baka, amma ɗaurin aure rana kaza. To su sai su ce daren da za a tarewa a wannan daren za a ɗaura aure. Sannan kuma summa yab'asu laha hinna'an wa hawa'ija fil mawasim, sannan kuma har ma ya aika mata kaya irin yadda ake aurajen mu da yin nan, a sa ta ya tura lalle, a sa ta lalle, ya tura kaya da sauransu. Ya ce a can ƙarshen tambayar, ya ce su mutanen Fasima har Fatiha suke karanta a masallaci, kamar yadda muka yi, kusan kowa da irin yadda suke nasu tsarin. To su a nasu tsarin na neman aure har wata bidiya aka ƙara, in an gama wannan tambayar sai a zo masallaci a taru, sai a ce kowa ya karanta Fatiha, sai a ce ai Fatiha. An fahimta? To bayan an yi wannan Fatihar, kaga an yi taro har da Fatiha da menene, yace sun ma yaqra'u mautun aw niza, ana nan sai matar ta sai namijin ya mutu, ko suka yi jayayya aka fasa auren. To menene zai faru a nan? Za a ce matar shi ce sai ya rubuta saki, ko a'a ba matar shi bace? Fa ajaba Abu Salim, sai ba da amsa, yace in kanatil adatu, ku ji wannan da kyau, idan al'ada ta gudana, in kanatil adatu jariyatan bi anna al-khitbata wa ijabataha bil qabul, idan al'adar garin mutanen ta gudana cewa in aka zo neman aure kuma waɗanda suka zo nema aka ce an yarda musu, in dai al'adar sun ɗauki wannan zuwa neman da cewa an yarda mawana ɗin, sun ɗauke shi cewa inna ma huma tawti'atun lil aqdi ash-shar'i lailatul bina, in sun ɗauka cewa na ai wannan ba ɗaurin aure bane, sai dai shinhiɗa ce ta ɗaurin auren da za a yi ranar da za a tare. Wa annahu, kuma al'adar su ta gudana cewa la ilzama bima yaqa'u bainahum, abin da ya afku tsakanin su ɗin nan na ya zo neman aure ɗin nan an yarda mishi, bai lazimta wani abu tsakanin su na aure. Wa inna ma hiya amaratun, kawai dai waɗansu alamomi ne wanda suke nuni ala maili kullin li sahibihi, na cewa kowane ɗaya ya karkata ga ɗaya. To fala ishkala, yace nan ba wani rikici Fi adami in'iqadin nikahi bidhalika, cewa auren bai ɗauru ba, wa adami tarattubi ahkamihi alaihi, da kuma cewa mai hukunce hukuncen aure ba su zuwa bayan wannan. Wannan abin da yake so ya ce a shi shine, idan dai ya zamanto al'ada ta gudana, idan kana son auren mace za ka aika a gidansu a nemo ma aurenta, har bayan wannan ma ka kai kayayyakinka. Amma ku a al'adar ku duk wannan da aka yi ba aure ba ne. To ya ce wannan ba shakku cewa ba aure ba ne. A cikon maganar sai ya ce, amma in al'adar mutane ta gudana cewa radda aka je neman auren nan, tun a nan da aka ce an ba da, daga nan aure ya ƙare aka wace, to kuma sai a ɗauke shi aure. Kenan menene ma'aunin? Al'ada. An fahimci wannan? To yanzu ku a yadda kuka san ƙasashenmu, shin yana cikin al'adar mu dan ka aika mai gari da mai unguwa da malam da kanan babanka suka kai kuɗin aurenka, aka kai valis da komai, aure kai ko alƙawarin aure aka baka? To wannan shi za ku yi aiki da shi. Shari'a tana aiki da mai al'adar mutane. Wannan za mu zo mu yi bayani akan shi a ƙarshen bayanin mu insha Allah. To bayan shi Attawabi ya kawo fatawar Abu Salim, sai shi kuma ya ce walhasilu in kanat al'ada, daga ƙarshe dai matattarar bayani ita ce, inda ita al'ada ta gudana, annal khitbata, cewa neman aure, wal ijabata, da karɓan neman aure, a karɓa maka, bil qabuli, a ce an yarda an karɓa, in al'ada ta gudana cewa aqdun, wannan shine ɗaurin aure, walau mimman naba an zauji, ko da ko ta hanyar wakilin ango ne je ba ango ba, walwali, da kuma ta hanyar waliyin mace, wa alima zauju wa zauja, kuma ya zamanto da matar da mijin sun sani, wa radiya bihi, kuma sun yadda da wannan, fa zahirun iqadin nikahi bi zalika, to a lokacin za a ce auren ya ɗauku, wa tarattubu ahkamuhu alaihi, kuma duk hukunce hukuncen aure za su biyo bayan wannan. Yace wa in kanat al'ada, amma in al'ada ta zamanto anna zalika, cewa wannan neman auren da ka tura da kuma aka ce an karɓa an yarda, anna zalika mujarradu qabul, kawai karɓan ka ne kawai, ba aure aka baka ba. Kuma al'ada ta gudana wasu ku cewa kawai an karɓan maka an yi shiru ne, ba an baka aure ba, an wa'adin, ko kuma al'ada ta gudana cewa wannan kawai alƙawali ne yanzu tsakaninka da wance, to fala, ba za a ɗauke shi aure ba. Malai ce wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Kenan a wannan magana fatawar malamin kuma karanta kenan, da shi Illish da Abu Salim da Attawadi din, wanda malamai ne sanannu a harkar fiqhu a wajen masana ilimin fiqhun malikiya, wanda su da yawa zaka ji ƙasashen mutane sukan ce mi suke yi, sukan ce malikiya suke yi. To amma game da za ka samu akwai wanda da sun samu 'yan matsala gudu suke su je a intanet ko, to su ma na zo da maganganun malamansu. Ga galibi za ka ga a intanet site ɗin da suke zayan ɗauko fatawar site ne guda biyu. Wannan Al-Islam Su'al wa Jawab na wannan su Salih Al-Munajjid, yawwa, a Sururi ko, da kuma waccan cibiyar fatawa ta ƙasar Kuwait wadda ake kira, me sunanta ba, Islam Web. To su ma ga fatoyinsu, muhara da Al-Islam Su'al wa Jawab. Wannan fatawar sun amsa ta a 2010, 19 ga watan 5 2010. Tambayar kun ganta da shahi uku ce. An fahimta? Zan karanto daidai matsalar da take da alaka da maganar mu. Suka ce salisan, na uku, in hasala al-ijab wal qabul, idan fil khitba, in aka zo neman aure sai aka samu al-ijab wal qabul. Me al-ijab wal qabul? Na baka, ka ce ka amsa. To suka zo neman aure, sai uba ya ce, wane ne kuka zo ma neman aure? Suka ce eh. Ya ce to na baku. Su ma suka ce me? To mu amsa mishi. A neman auren suka yi wannan. Sannan bayan sun gama wannan, wata wa'ada ala al-aqdi fi ma ba'd, amma suka ce to ɗaurin aure kuma sai rana kaza. Kun fahimci abu? Muna neman mawa ne, ya ce na baku, suka ce mun karɓa. Sai aka ce to yaushe ɗaurin aure kuma? Aka ce 15 ga wata. Wannan bayarwa ɗin da karɓan Malai ce fala yan'aqidu nikahu illa inda al-aqdi. Auren ba zai ɗauru ba sai da suka sa ranar ɗaurin auren nan. Kun san me yasa? Duk da lafuzzan da suka yi aiki da su a zahiri an samu al-ijab wal qabul, amma su a ransu ba auren suke nuhi ba. Za ka yi cewa to ai an samu ijab wal qabul, sai mu ce al'adar su ce haka. Al'adatu muhakkama, al'ada kuma ana aiki da ita. An gane? Yace fa hadhihi, ya ce fala yan'aqidu nikahu illa inda al-aqdi. Yace li anna hadha, saboda wannan abin da suka yi na cewa rana kaza za a daura aure, kat tasrihi, kamar dai sun yi bayani ne karara bi anna ma tamma fil khitba, na cewa abin da ya faru a wajen neman auren nan laisa aqdan, ba daura aure suka yi ba. Na baka na karɓa ɗin nan suna ne mun baka damar neman aure, shi kuma ya ce to mun karɓi damar, abin da suke nufi kenan. Yaushe ne ɗaura aure? Rana kaza. Shi yasa suna dawowa kai da ango kai murmushi, ka ce an yarda, aka ce an yarda. Za ka yi sun ce to amma an ce ranar ɗaurin aure rana kaza. Ba za su zo su ce maka to congratulation wani ka samu, ba su yi maka haka. A ƙasashenmu duk wanda yake raye in ka tambaye shi in an kai kuɗi an dawo, za su ce maka da kuka je neman mawana an bashi, za a ce maka me? Eh, an bashi. To amma da shi ne ya tambayar, da su da suka bashi amsa, da wurin da aka kai ma kuɗin ba wanda zai ce an yi aure, saboda sun san al'adar su ita ce me, wannan ba ana nuhin aure ba ne da shi. To shi suka ce nan wannan ba aure ba ne. Sai suka ce amma wa in hasala al-ijabu wal qabul, amma idan an samu bayarwa da karɓa fil khitba, a wajen neman aure kuma, wa lam yatawa'ada ala al-aqdi, sai aka wace ba su ce daga baya za a daura aure ba fi ma ba'd, wa lam yadhkurahu, ba su ma yi zancen daurin aure ba, aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba. Sai ya ce fahuna yurja'u ila al'adati indahum, yanzu sai a koma al'ada. An zo neman aure, ce mun zo neman wani aure, suka ce to mun yarda, sai aka tashi aka wace. Ba su ce za a ɗaura aure nan gaba ba, ba su ce kuma auren ya gama ba, haka aka wace. To aure ya yi ko bai yi ba? Sai suka ce abin da za a lura da shi a nan a koma ma al'adarsu. Fa in jarat al'adatu, idan al'ada ta gudana, bi anna hadha wa'dun, na cewa wannan kawai alƙawalin aure ne, wa tawti'atun lil aqdi, shin hida ce ta daurin aure, wa laysa ta'aqdan, ba daurin aure ba ne, fa inna nikaha la yan'aqidu bi zalika, auren bai dauruwa da haka. Wa in jarat al'ada, amma idan al'ada ta gudana, bi anna hadha aqdun, cewa wannan daurin aure ne, to fa huwa aqdun, ya zama daurin aure kenan. Kenan menene ma'aunin al'ada? An fahimci wannan? Amma wanda zai ce maka musulunci ba ruwan shi da al'ada, to gaskiya in ka ji mutum na irin wannan magana, ko ka gan shi da rawani, wallahi bai san ilimin addini ba. In ka ji mutum ya ce ba ruwan musulunci da al'ada, bai san musuluncin ba. Saboda ita al'ada har a ƙur'ani, abin da ya shafi babin mu'amaloli da yarjejeniya, ƙur'ani yana mai da mutane ga al'ada. Shi yasa Allah ya ce khudhil afwa wa'mur bil urf. Me al urf? Abin da yake al muta'arif bainan nas, wanda aka saba da shi. Allah ya ce ka ciyar da matarka, kai mata tuhwa, amma a wata ko a shekara complain ya ce kai mata. Akwai aya akan wannan? Babu. Ina za a koma? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sai a koma ma al'ada. Ƙa'ida ce a wajen malamai masana ƙa'idodi na ilimin fiqhu, wa kullu ma ata wa lam yuhaddadi bi shar'i fa bil urfi hududi. Duk abin da ya zo a shari'a ba a iyakance shi ba da nassi na Qur'ani ko na hadisi, to za a kuma ma al'ada ne. Da haka shari'a ta ce ku yi ɗaurin aure. Me ɗaurin aure? Na baka, ka ce na karɓa. To yadda za ku gudanar da na baka ka karɓa ɗin nan zai koma ne ga al'adar. An fahimci wannan? Abin da kuka yi na baka ka karɓa a bisa kan tsarin al'adar ku, wanda duk kun yi ittifaki cewa an yi aure, to shi kenan sai ya zamanto aure ne. Amma idan ba haka ba, to ba aure ba ne. To ga yan Islam web su kuma, su ma dai an tambaye su, Suka koro nafsin irin abinda muke magana, saboda na ga lokaci ya ƙure, ba sai na karanto fatawarsu ba. Har ma suka nakalto maganar wannan malamin ta Fathul Ali al-Malik, Fathul Ali al-Malik fil fatwa ala madhhab al-Imam Malik, su ma dai nafsu shay. To abin da ya shahi al'ada, malaman fiqh sun yi ittifaki akan wata ka'ida. Akwai ka'idodi guda biyar wanda malaman fiqh sun yi ittifaki kansu. Daga ciki akwai ka'idar al'adatu muhakkama. Me al'adatu muhakkama? Ana alƙalantar da al'ada cikin mu'amaloli na yau da kullum. Idan muka zo muna mu'amala mu da kai, al'ada mu ita ce alƙali cikin mu'amalar da yarjejeniyar mu. Abinda duk al'adar mu ta gudana da shi, to da shi ake aiki. Kai a wajen malamai na musulunci, idan ga kalma tana da wata ma'ana wadda ma'anarta ga abin da take nuhi, amma kuma a al'ada abin da ake nuhi ita daban, to musulunci in ya zo ma hukunci, abin da kake nuhi da al'adar nan da shi za a yi ma aiki. Barin ba ku misali. A kalmar Hausa, ce ma mutum, in kalmar ta yi nauyi ku yi haƙuri, a ce shege. Wannan kalmar tana iya zama zagi, tana iya zama me, tana iya zama yabo. To shi kenan, wani sai ya hito daga wata duniya ya zo garinku, sai wani abun birgewa ka jinjina mai, ka ce shegewa ne. Sai ya je komisariya ya kira ka, ko ya zo justice ya kira ka, me ya ce? Wane ya zage ni. Kalmar kan zahirinta zagi ne, amma a al'ada yanzu me ake nufi da ita? Yabo. Ya kamata ma alƙali ya bashi tukuici. Ce to ai kai yabonka ne akai, kamar me dai ne ma aka baka kai. To shi yasa a musulunci kalmomi da mutane ke aiki da su da al'uqud, ka'idodi na yarjejeniya, wannan ana lura da al'ada a ciki sosan gaske. Shi yasa qadarullahu ma sha'a fa'al. Na so in zo da littafin wannan Suyuti wanda ya bayani kan wannan ka'ida ta al'adatu muhakkama, amma ka san da cewa an bai wannan ka'idar muhimmanci. Duba wannan littafi da aka rubuta a kanta, al'adatu muhakkama, mujalladi ɗaya gashi. To yaushe wanda ya san irin waɗannan ababe zai zo hawo minbari ko cikin fatawa ya ce ba ruwan musulunci da al'ada? An fahimta? Kai haramun ne ma ka yi fatawa in baka san al'adar mutanen da kake rayuwa cikin su ba. In aka zo naɗa alƙali ko aka zo naɗa mai fatawa, to dole sai ya san al'ada, saboda rigingimu da yawa da za a ɗebo ma za a ce a koma ga me? Za a ce sai an koma ga al'ada. Bari in karanta muku maganar Ibn Qayyim da ya gayi a cikin wannan I'lamul Muwaqqi'in ne, ko ka ce I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, taba'a ta Darul Ghad, mujalladi na biyu wanda yake ɗauke da mujalladi na uku da na huɗu, juz'i na uku da na huɗu. A cikin juz'i na uku ɗin, shahi na 70 daidai, sai ya ce: wa man aftan nasa, duk wanda yake fatawa ga mutane, bi mujarradil manquli fil kutub, kawai abin da ka karanta a littafi shi kenan sai ka zo da shi kake fatawa kawai, ala ikhtilafi urfihim, tare da cewa mutane al'adun sun sha bamban, wa awaidihim, da abin da suka saba da su na al'adu, wa azminatihim, zamunan su ba ɗaya ba, wa amkinatihim, wuraren su ba ɗaya ba, wa ahwalihim, halayyar su ba ɗaya ba, wa qara'ini ahwalihim, da kuma qara'in, ƙarinoni na halayyarsu. To duk wanda yake fatawa bai kallon waɗannan ababe, faqad dalla wa adalla, batacce ne, yana batar da mutane. Duk wanda zaka zo kana fatawa a cikin mutane, kawai in ka karanto matsala a littafi kawai shikenan sai ka ce abu kaza kaza yake. Yanzu misali, ka zo ka karanta a hadisi cewa namiji yayi kama da mace haramun ne, Allah ya tsine ma namijin da yake kamanta kan shi da mace. To shikenan ka karanta wannan hadisi, sai ga ɗaya daga cikin dangin mu dosawa, sai ka gan shi da kitso. Hadisi ne ai ko? Zaka ce Allah ya tsine mai? Sai ka koma ma al'adarsu. Su a al'adarsu suna kitso, shi bai yi kama da mata ba. An fahimci wannan? Shi ne hatsarin ka rinka karanta matsaloli ba tare da gogewa ba ta ɗora su a wurarensu. An fahimci wannan?
To sai yake cewa duk wanda yake yin haka faqad dalla wa adalla, wannan ya bata kuma yana batar da mutane. Wa kanat jinayatuhu ala ad-din a'zama min jinayati man tabbaba an-nasa kullahum ala ikhtilafi biladihim wa awaidihim wa azminatihim wa tara'ihim bima fi kitabin min kutub at-tibb ala abdanihim. Yace wannan mutunan bannar shi ta muni sama da bannan mutunan da zai je ya gamu da wani littafi na likitoci, kawai ya zo ya buɗa, duk wanda bai da lahiya ce bari ya duba littafin nan me aka ce za a yi ma, sai kawai ya yi maka. To kaga sai ya yi banna ko? To malamin da ke fatawa bai kallon al'adu, to ɓannar da za a yi ta ta wannan muni. An fahimta? Kamar yanzu kawai saboda mutum saboda tsananin tausayi ka ce likitocin nan sun cika yanga, a samu maka wannan horar rigar tasu. An fahimta? Ka sa waɗannan yan karahuna ga kunne, ka ce a nemo ma aska, sai ka ce to a kama littafin likitanci, in za a yi hoshi ga yadda za, sai ka karanto sai ka tsaga, ka karanto ka tsaga. To kamin a ce me za a ji wannan mutuna a kabari. To ɓannar da za ka yi ta yi sauƙi sama da malamin da ke fatawa bai kula da al'adar mutane da bambancin halayyarsu da bambancin zamunansu. Dole ka kula da ainihin wannan. Haka Ibn Qayyim yana sake faɗa a dai cikin Alamul Muwaqqi'in din, a mujalladi a juz'i na 4 kenan, shahi na 173. Matashiyar maganar shine alfa'idatu thalitha wal arba'un, fa'ida ta 43, ya ce la yajuzu lahu, baya halatta ga mai fatawa an yuftiya fil aqariri wal aymani wal wasaya wa ghairiha. Bai halatta ya cikin hukunci duk cikin waɗannan ababe da ma makamantansu, a babin wasiya, a babin rantsuwa, a babin zamantakewa, a babin aure da abin da ba su ba, da babin aure. Mimma yata'allaqu bil lafzi bima i'tadahu huwa min fahmi tilka al alfaz duna an ya'rifa urfa ahliha wal mutakallimin biha. In ka za ka yi mutane hukunci, bai halatta ka yi musu hukunci ko ka yi musu fatawa sai in ka san kalmomin da suke aiki ni suke nuhi da su, ba wai naka yare da taka fahimtar ba, a'a su din da za ka yi ma hukunci ni suke nuhi da shi. Yanzu misali, duk wanda ba yankunan nan ya zauna ba, mu yanzu a yankunan da muka taso, dan mutum ya tashi da sahe su da matar shi sun yi rigima, ya ɗauki shikka ko 100 ya bata, to sai dai mata mai dariya ta ce Allah ya saka ma da alheri, mun yi faɗa ma ya ban shikka da sahe, ba saki ba ne a wurin su. To amma yanzu a nan ana ce mai akwai ƙabilun da ko akwai wuraren da su 100 ma ce gaba ɗaya baka ba matarka 100 kwata-kwata baka ba su ita, ba wai a saki ba. In ka tashi da sa in dai ka ba ta 100 to ta saku, sai dai ka ajiye ta ɗoka. Kamar in ka tashi in dai ka miƙo mata 100 hannu da hannu, to ta san me kake nuhi. Kaga su tasu al'adar kenan. In ba saki kake ni ba to ashe ƙasa ta ɗauka. To yanzu in ka ɗauke ni ka kai ni can, ban san wannan al'adar ba, ta ce miji na ya bani 100, sai in ce je ki sai kayan miya, saboda ban san me ba, ban san me yake nufi da ita ba. Dan haka dole ne a ka'idar ilimi baka fatawa ka sauke ta kan mutane sai ya zamanto me ka san al'adunsu. Ba za ka raba fatawa da al'adar mutane ba abadan. Al'ada inda musulunci zai inkarin ta shine in ta saba ma Qur'ani da Sunna, amma idan ba haka ba a cikin al'uqud ana lura da al'adar mutane. Sheikh Islam mujalladi 2 ya rubuta kan al'uqud kawai, mujalladi 2 akan yarjejeniya ta kullatayyar mu'amala. Yace fa yahmiluha ala ma'taduhu wa arafuhu, kalmominsu da lafuzzansu za ka yi aiki da su ne kan abin da suka saba da shi zama al'adarsu. Ya ce wa in kana mukhalifan li haqa'iqiha al-asliyya, ko da abin da suke nuhi ya saba ma asulin karmar ta asuli. Yanzu misali in ka ɗauka a larabce saqilatka ummuk, in kai fassara ta keke da keke shine mahaifiyarka ta yi barinka, shine ma'anarta. To amma annabi zaka sai ka ji annabi ya ce wani sahabi thaqilatka ummuka, haka yake nuhi? La, abin da yake nuhi a al'adance kamar irin yanzu ne da yare na Hausa, mutum ya baka ce kash a cewa na ina ba da a ce ba kai kake wannan magana ba, an fahimta? A ce a sha'awa ne, haba habawa ne, habawa. To kamar irin waɗannan kalmomi ne su a wurinsu kenan. Abin da kalmar ke nuhi daban, abin da suke nuhi da ita daban.
An fahimci wannan? Sai ce fa mata lam yaf'al zalika, to a duk lokacin da mutum bai aiki da waɗannan ƙa'idodi, dalla wa adalla, ya ɓace, zai batar da mutane. An fahimci wannan? Saboda haka wallahi wannan fatawar, abu na ƙarshe da za mu ruhi a kai, wannan maganar ta cewa da ka kai kuɗin aure ta zan matarka, wallahi ɓanna ce ba ƙarama ba. Idan kana da ya, kar ka yadda a yi ma aiki da wannan fatawar. Yanzu ne duk waɗannan littafai ne na zumbuge a gabana, ba guda ɗaya da ni ne na rubuta shi ko daga gidanmu na hito da shi, rubutun mahaifina, babu ko ɗaya. Abinda malamai suka gayi muka gaya muku. Abinda an wajibi a kanmu a matsayinmu na masu karantarwa da da'awa, in muka ga abinda ba daidai ba, mu ce muku ga abinda ba daidai ba, ga hujja. Abinda ya rage naka ne yanzu. Mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ke mishi yoyo, kuma wanda zai haɗa rijiya shi ya san ta yadda zai shiga, ta kai zai tahi, hannaye zai dunkule, kai ka sani dai dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Abu na biyu, kai kuma matashi, kar ka zo sha'awa na damuwarka. Wani lokaci su matasa abin da suke so irin waɗannan fatoyi saboda sauƙin da ke ciki ne. Yanzu kamar fatawar mutu'a ce da 'yan shi'a ke yi, da yawa daga cikin matasa ba don sun yarda da shi'a ba ne, a kawai da nan za su more ne a ciki kawai. To kar ka je ka cuci 'yar mutane ka yi tsammanin wai auren ta ka yi. A'a, ba abin da ya dace sai amma a ɗan zazzane ka a ladabtar da kai. An fahimci wannan? Sannan abu na ƙarshe, kullum muna gaya muku wajibi ne ku tashi ku yi karatu. Da akwai wani wanda zaka ga zai zo ya bayani kan mas'ala, ba aya ba hadisi, filosofi ce zalla. Amma tun da kai a ranka ka gamsu malami ne, sai ka ɗauka cewa kawai gaskiya ya gai, saboda baka da ma'auni da mahanga ta karatu. Da haka a dage karatun nan a yi shi, da karatun nan ne ake iya tantance abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Kuma in kana da karatu, ba ruwanka da yawan shekarun mutum ko karamcin shekarun shi. An fahimta? Harkar ilimi ba ta zazzare ido ba ce, ko ni na tsohiwa ba wannan ba ne. Karatu ne, in kayi kayi, in ba kai ba ba kai ba. Da haka wajibi ne mutane su tashi su yi karatu. Daga cikin abubuwan da Allah zai tsare ka da su, in ka yi karatu wani ba zai yi wasa da hankalinka ba. An fahimta? Sannan matsalar cewa aure ai ko da wasa aka ce an ba da aure ya faru, wannan hadisi ya zo da shi. To amma ai nan da ake kan kuɗin aure, zancen wasa ne ake yi nan? To kaga ba zancen wasa ake, ka bari an ɗauko matsalar wasa ka kawo wannan hadisi din. Sannan ko a wasa in mutum ya baka mata, ai ya san mata ya baka da niyya, ya san me yayi. A wasa ne ya ce na baka, ce na karɓa, da haka ya san ya baka aure, sai dai da niyyar wasa. To wasa ce shari'a ba ta yadda da ita ba. An fahimci wannan? To a ya kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.